In ba mu manta ba, mun kwana inda Allah yake ba mu labari, ya gaya mana kisa annabi Adam, muka wuto aka ba mu kisa annabi Nuhu, an ba mu kisa annabi Salih, an ba mu kisar annabi Lutu, ko ita ne za mu shiga. To yan uwa, wannan kisoshi da za mu shiga, ya Allah muna tawassuli da wannan littafin mai tsarki da ke gabanmu. Allah muna tawassuli da wannan azumin da ke bakunanmu. Allah muna tawassuli da annabinka, annabin rahama, annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Allah kai mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana laifukanmu. Allah ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka gafarta ma kakanninmu. Allah ka gafarta ma malumanmu na alqur'ani da ilimi. Allah ka gafarta ma ƴan uwanmu musulmi. Ya Allah muna tawassuli da wannan zaman, dukkan mai wata buƙata ta alkhairi Allah ka biya mashi. Dukkan mai wata damuwa Allah ka yaye mai damuwar shi. Dukkan abin da kowa yake jin tsoro Allah ka bashi aminci. Yan uwa, muna da wasu baki daga wajen Bauchi wanda sun zo ziyarar mu. Allah muna tawassuli da wannan zaman, dukkan bukatocin da suka zo da su na alkhairi Allah ka biya musu dalilin wannan ziyara.
Amin.
Abin da suka zo da shi na bukatu Allah ka biya musu ana alkhairi. Damuwarsu Allah ka yaye musu. Tsoron da suke ji Allah ka ba su aminci. Allah ka yi mazura su albarka, ka yi ma neman su da noman su albarka. Allah ka yi ma jama'ar su albarka. Allah ka yi ma unguwannin su da gidajen su albarka. Muna tawassuli da wannan zama, Baushe halin da yake ma hidima na addinin musulunci, Allah kai Baushe aljanna. Allah kai Baushe aljanna. Allah ya sa Baushe daina kisa. Allah sa Baushe daina kisa. Ba zai bari ba Baushe. Allah sa Baushe daina kisa a cikin aljanna. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Mu dace. Allah ya janye mana damuwa, ya ba mu zaman lafiya da isar annabi Muhammad Sai babban baushen wanda ya taimaka ma al'umma, wanda ya riƙa ba da maganin nan na daji, wanda sanannen nan na nan Sundukus.
sallallahu alaihi wasallam.
To dan uwan wannan baushen ne, shi ya haɗu da Allah. Yana can sun haɗu. Yana aljanna da su insha Allah. Domin addu'a da jama'a ke mashi insha Allah ta zama shaida a wurin shi. Allah ka ba mu ikon yin aikin alkhairi in mutu mu ma addu'a mana addu'a mai kyau. In Baushe ya baka magani ka warke, sai ce maka ka je ya baka don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka je zai ce ma yayi ma don annabi Muhammad. To kai ko don annabi, annabi ya baka, ai ba zai yi ba. Allah ya sa mu nasara, Allah ya sa mu dace. To shine amsar da shi na to da ya ba su, da yake gaya masu, yake masu wa'azi, abin da suke ce mashi kenan. Kalu, sai suka ce, aji ita na li na abu dallaha wa adahu, yanzu kai ka zo ne mu bauta ma Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya abu da aba'una, mu bar abin da iyayenmu suka riƙa bauta mawa a bayan. Ka zo ne mu kyala abin da mu bar bautar wani Allah mu bauta ma Allah shi kadai, sannan mu bar abin da iyayenmu suke bauta mawa. Fatina bima tu'iduna, ka zo mana da abin da kai mana alkawari da shi na azaba, in kunta min as-sadiqina, inda gaske kake, gaskiya ne magana ka, to ka kawo mana azaba. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Duk lokacin da al'umma ta nemi azaba kuma a ga annabin ta, to azaban na zuwa mata. In ba mu manta ba, mutanen Makka sun roƙi irin wannan azaba wurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw atina bi azabin alim. Allah ya ce, ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Ya Muhammad, in dai da gaske ne abin da kake faɗi gaskiya ne, ayo mana wurin ruwan duwatsu ko a kawo mana azaba. Allah ya ce, Allah ba zai muku azaba ba mai ciwo, azaba ne, talauci, rashin zaman lafiya, rashin samun wani ɗa mara biyayya, kaza, duka wasu nau'o'i ga sunan azaba ne. To in kai wai istighfari, Allah ya alƙawari ba zai ma azaba ba. Allah na wani alƙawari ya ce, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Allah ba zai ma al'umma azaba ba muddin mutane na istighfari. Shi kenan, ni da kai yanzu ga rigakafi na me? Na azaba. Ga rigakafi na azaba. Ai annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, ko kuma ta wancan ayan cewa yayi fa qultu Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu sama alaikum midrara. Ku ta istighfari, Allah zai ba ku ruwa mai yawa. Ashe idan talauci ya dame mu, da Allah rashin ruwa ba azaba ba ne. To ya ce ku ta istighfari, Allah zai ba ku ruwa mai yawa. Ashe da an yi wa istighfari sai me? Sai ruwa ko. To ashe kenan idan talauci ya dame mu na rashin ruwa, me za mu kama? Istighfar. Istaghfiru rabbakum innahu kana yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin. Sannan idan babu wadata, kana son Allah ya daɗa ma wadata daki, me zaka kama kenan? Istighfari. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Idan ba ya'ya gidanka, bi ma'ana matarka ba ta haihuwa, ko naggenka ta dakata tana ma yayan kare, an gane yayan kare da yayi ba me ba ciki, to a kama istighfari, da izinin Allah garken zai yaɗu insha Allah. Wa yumdidukum bi amwalin, a kasuwanci ne yaki, dukiyar take, a noma ne yaki, a wasu harkoki ne naka suka cike suka yin gaba, to yawaita istighfari. Yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin. Sannan Allah zai sanya muku gonakai masu kyau. Idan kana noma gonarka tana dan yin irin gonar sarkin baka, sarkin baka, an gane ko? To ka yawaita istighfari, insha Allah gonarka zaka ga albarkarka da ban yi in Allah ya yarda. Allah ya yarda. Yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. Allah zai sanya muku gonakan ku su riƙa yin kyau. Wa yaj'al lakum anharan. Allah zai sanya muku koguna ko ina ga sunan suna kana kuna ɗiba kuna yin aiki da rani da su. Idan za mu gano yanzu da da, wani lokacin ne aka fi yawan ambaton Allah da yanzu da da? A yanzu a ƙauyaku irin haka da raniwar haka da ba aiki, ana nan an gina ramuka ana dare. Eh, sai masu kotu, sai masu gardu, sai gaddama, sai farauta, sai kama bera da gina ramuka. Kusan da ba haka ba ne da Allah. Yanzu fa kana zuwa wani gidan ka sai ka nemi matashi ma ka rasa mai ƙarfi, duk an fita nema, wallahi an fita nema. Sannan da ka ce la ilaha illallah sai ka ba jama'a su mai faru, ka ce inna lillahi, sai ka ba. Yanzu yaro dan ƙarami naka sai ka je na inna lillahi wa inna ilaihi. Ke shi ma ya gano an ba. Yanzu yaro dan kaɗan sai ka je na ce ma inna lillahi wa inna ilaihi, sai ka ji yaro na istighfari. To yawan istighfari, yawan ambaton Allah yana sa koguna su samu. To da kamin kogunan su samu a nan eriyan ɗan kalura, ai dattawan mu, yayyen mu sun san kusa rijiyoyi inda suke da rijiyoyi ai ɗaiɗai ne. Da wayo na dai wannan rijiyar ne a nan wurin, eh, duk ita ke kewa a nan a zuwa da ke ruwa. Yanzu da Allah bayan wannan rijiyar bai rijiya 100 ba. Eh, ka je ango da ruwan yana wadata. Yanzu da kila ba gidan da ba rijiya unguwa.
Wani ma za ka samu uku cikin gida.
Alhamdulillah.
Wani sata ma bai
Lalla kun ga ruwa bai dago ba? Ya dago ko? To yawan karatun Alkur'ani, yawan istighfari, yawan hailala, yawan tasbihi, yawan ayyuka na alkhairi ya sa wannan alkhairin ya bubbugo. Da idan ka dawo nan garin kana son gidan kwano, gida mai buga kwano, in ka yi ma'aiki da sai dai ka shiga giwa. Yanzu a baka biyu a ce kana son ka rubuta gida mai kwano.
Mara kwano kai, mara kwano kai.
Mara kwano ko?
Mara kwano aiki zai yi wuya ma.
Shine zai yi wuya ko?
Gaskiya.
Shine sa nan da nan shine za a samu sauƙi ko? To da mota an ce in za ta zo ɗan jahi sati, haka ne ko? Sai sati mota za ta zo ɗan. In dai ka sake motar sati ta zo baka je Zaria ba, to shikenan kai da zuwa Zaria in dai ba ka zuwa kai ko a keke ko a jaki ko a doki, sai dai sati. Yanzu da Allah a ce ana son ka rubuta masu mota a tsangamawa kawai a baka aiki. Ba baka aiki ba.
An ba da. An ba da.
Idan mutum ya sai doki, ya sai keke, da wayanmu keke, to sai ya sati ana mai murna ya sai fushi. Sai fushi jambi ko? Ai ta mashi murna, ai ta mashi murna, ai ta mashi murna. Yanzu sai ka sai mashin ma wani ma bai san ka saya ba. Da Allah an kuka kalli arziki bai karu ba. Ya da in ka zo unguwa, in ka je unguwa sai ka tadda gidan in an ma yarinya aure sai ta shekara 2 3 ba ta haihu. Kuma lahiya lau tana zaune lahiya lau.
To yanzu fa an yi auren ba ta baɗuwar watan ya dawo. In ba ɗan da ƴan, in ba ƴan to da cikin. Zai wahala aka samu ƴan mata 10 aka yi masu aure a wannan watan, baɗuwar haka a ce 10, takwas ba su haihu ba ko bakwai. Idan ka je sai ka tadda da gida biyu wuce ka tadda mutum yara guda shida ba ko bakwai. Amma yanzu iri na ya ka tadda yana da kusan 20 ne. Allah zuri'a ba ta karu ba. Wa yazidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Me yasa ba za mu nemi natsuwa a wurin Allah ba? Shikenan ma in ba ka da natsuwa me za ka samu? Istighfari. Ku ɗan uwa ku riƙe istighfari, istighfari duk abin da kake nema duniya da lahira ka kake istighfari za a samu. Allah ya sami.
Amin.
Allah ya samu dace. Yan uwa, da idan an zo da inji da in za a yi ban ruwa, ai jiko ake yi ko? A samu wani itace a kafa nan, a kafa nan, a samu wani tsaya a yi mai wani ƙatuwar gwaiwa ta ƙasa, a jawo shi da ƙyar na ƙi, sannan a kandami ruwa da wata ƙwarya a malala, sai mutum ya wuni bai jika tsakanin inda muke zaunan nan ba. Yanzu bari a tada inji, awa 2 ka gani an cike ko ina. Da sai a kogi, yanzu ko ina ga kogin nan Allah ya kawo shi, da an gina rijiya sai kawai ka ba unguwa ruwa. Sannan kuma noman da Allah ya mashi albarka, da sai ai gona, a tadda gona, babbar gona wanda za a wani ƙarti goma su wani aiki a cikinta, amma in Allah da bai wuce dami 30 kaka ta yi. Masu dami 100 ai masu manyan manoma ne ko? Masu dami 100 manyan manoma ne. Sai aka ce na shekara ne dami 100, ai kuma dai to duka dami 30 kenan, ko ba haka ba ne? In an yi ma na kirki. To da idan mutum ya dami 100 fa abin da ake faɗi ruwa da manomi ana ba da labari. To ma ya wani aikin an yi gero ne, kila bai wuce a ɗaura gero dami 20 ba, dawa dami 20, 40 kenan. To yanzu an raba gona, akalla an raba wajen mutum biyar da ita. Wannan ya ɗiba ya yi tumatir, wancan ya yi tarugu, wancan ya ta, sai ka ji wancan ya cinikin miliyan 2, wancan miliyan 1, wancan miliyan 1, wancan miliyan 1. A wannan gonan an samu abin da mutanen anguwa duka za su ci. Haraji wannan an ce iyayen mu mutum zai biya haraji sai a sai da gyaɗa, a ɗebi gyaɗan a saida. Duk kusan noman shi wajen haraji zai biya. Yanzu ko a kamar nan far gidan in ka noma Allah ba da sa'a kai kira biyar yana kasuwa, ya ka biya mutanen unguwar nan haraji duka. Ko da 10,000 10,000 ko aka samu. Yan uwa, wai da wannan lokacin da yanzu wanne ya fi kuɗi? Ya fi wadatuwa. Sai dai kuma wadatan mafi yawan mutane tana hannun. Ya kamata wadatan ta zama mu zo muna jin tsoron Allah, muna yin zakka, muna yin ayyukan da ya dace da zuciya. Allah ya samu dace. Na'am.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Sai suka ce, kalu, sai suka ce, can suka ce mashi, ka zo mana, bi mana mu ba za mu bar abin da iyayenmu suke bauta mawa, to fatina bima tu'iduna, ka zo mana da abin da kai mana alkawari da shi na azaba, in kunta min as-sadiqina, inda gaske kake. Sai Allah ya ce, kala, sai ya ce, kada waqa'a alaikum min rabbikum rijsun, to ku sani azabar da kuka nema ta sauka muku, wa gadabun, sannan da wani hushi daga Allah. Atujadilunani, yanzu jayayya kuke da ni, fi asma'in sammaitumuha, akan wasu sunaye da ku kuka kage su, kuka ambaci wannan gumakan, kuka kekera wannan gumakan, kuka ambace su da irin wannan sunayen. Ba Allah ya sanya musu sunan ba ne. Fi asma'in, wasu sunaye, sammaitumuha, wanda kuka ambaci gumakan da wannan sunan. Antum ku wa aba'ukum, da iyayenku kuka kage sunan kuka sa musu. Ma nazzalallahu biha min sultanin, Allah bai saukar da wata hujja a bauta ma gunki ba ko a sassaka gunki a kira shi da wani suna, ba hujja. Allah ce fantazirul azaba, to ku saurari zuwan azaba. Inni ma'akum minal muntazirin, ma ina nan ina jiran zuwan azaba tare da ku. Allah ya mana gafara. Na'am.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Fa anjaynahu, Allah ce sai muka tsiratar da annabi Hudu wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, bi rahmatin minna, da wata rahama da gare mu, wa qata'a dabira alladhina kadzabu bi ayatina, muka yayyan, muka yi raga-raga da wuyayen waɗannan da suka karyata ayoyin mu, wa ma kanu mu'minin, domin ba su zama mu'minai ba. Na Allah ya tsare mu. Kun ji yadda mutanen annabi Hudu suka yi, sun karyata shi, Allah ya halaka su. To mu ma fa idan mun karyata manzo Allah alaihi salatu wassalam, to Allah shi kyauta. Allah kai mana gafara. Ba mu yi mu manzon Allah biyayya so da kafa. Na'am.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Ubangiji sai ya ci gaba da kissa kuma annabi Saleh. Allah yake cewa wa ila samuda aqahum Salih, lalle mun aika ma samudawa dan uwansu Saleh. Shi ma da yaje zai musu wa'azi, me yace? Kala, sai yace ya qaumi, ya ku mutane, ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta ma Allah nan da ba ku da wani abin bauta in ban da shi. Kada ja'atkum bayyinatun, lalle mu'ujizozi sun zo maku daga Ubangijinku akan gaskiya ta ni manzo ne. To tunda haka ne, hadihi naqatullahi lakum ayya, wannan taguwar Allah ne a wurin ku ta zama aya, bi ma'ana ta zama mu'jiza. Lokacin da annabi Salih ya zo yana wa jama'a ki wa'azi, suka ce to ya Salih, in dai gaske ne kai annabin Allah ne, to ga wani dutse nan, yanzu mu ga wannan dutsen yana nishi, yana yunkuri kamar yadda saniya za ta haihu. Mu ji dutsen nan na yunkuri kamar yadda raƙuma za ta haihu, mu ji yana yunkuri, sai mu ga ƴaƴan taguwa ta hito, sai mu ga taguwa ta fito daga dutsen. Idan taguwar ta fito, ita kuma taguwar ta haifar mana taguwa, daga nan za mu yi imani da kun ga me suka nema? Mu'jiza, aya. Shikenan sai annabi Salih yayi alwala, yayi nafila, ya roki Allah. Shikenan su suna gaban sai suka ji kawai dutse na yin ko sai ga taguwa ta fito. Taguwa na fitowa, ita ma kuma suka ji tana sai ga ta ta haihu. To yanzu me suka nema? Taguwa ko? To shine ce hazihi naqatillahi lakum aya. Wannan da kuka gani yanzu abin da kuka neman, ga ta nan ta haihu, kun ga ta kuru-kuru, to taguwar Allah ne kuma mu'jiza ne a wurin ku. Ga doka. Menene dokan? Fadaruha, ku barta fa ta akul fil ardillahi, ku barta ta je ta kiwo a bayan ƙasa ta ci abin da take so. Wala tamassuha bisu'in, kar ku yadda ku taɓa ta da mummunan abu, kar ku yadda ku cutar da ita. In kuka cutar da ita fa ya ku zakum azabun alimun, sai azaba mai raɗaɗi ta kama ku. Yanzu ta zama masu gata nan sun nema ta zo. To yadda take yi, kamar yadda za a gaya mana gaba, suna da rijiyar da suke shan ruwa, kowa ne yake zuwa da dabbobin shi da iyali da kowa sha ruwa. To amma ga doka yanzu, ran da za ta sha ruwa za ta je bakin rijiya ta tsaya, ta kafa baki ta tsotse ruwan rijiyar tas, sannan kuma sai ta ɗaga ƙafa. Kai kuma duk mutumin da ke garin ya zo ya tashi nono cike da duk ƙwaryar da za ka cika, ka je ka cika ka sha, baka da matsala. Ta shanye ruwa, ku kuma za ta ba ku ne Duk wanda yake buƙatar nono ya zo, ta ɗaga ƙafa ba matsala, ka zo ka tatsa ka cika ƙwaryar ka, duk ƙwaryar da za ka cika ka cika, ka je ka cika ka dawo, ka bar ta nan wurin.
Nono.
Ruwan deran nan ba za ka sha ba, za ta shanye shi. Idan ta shanye ruwa yau, za ta ba ku nono yau, gobe gobe ku kuma za ku sha ruwa. Da Allah idan aka yi haka, inda an bi abun na gaskiya, da Allah ba sauƙi. Eh? Nono fa za ka je ka tatsi nono yadda kake so. Eh?
In ne yanzu ne ai riga kai kamfanin madara. Sai kamfanin yogurt. To za ta baka nono wanda kake so ka zo ka tatsa. To amma kuma gobe za ta cinye ruwa, amma duk da haka sai suka kulla gaba da ita. Ta ce to ai sun lura wannan taguwan awakinsu da shanunsu suna jin tsoronta. In sun ganta suna gudu, saboda haka nan kai su fa san yadda za a yi da ita. Daga nan suka samu wani yaro wanda ake ce ma Ƙuddaru. Shi Ƙuddarun nan an sha uzu billahi, zina aka yi aka same shi. Wannan zinan da aka yi aka same shi ne girma nan da nan ya girma, ya zama yadda ya girma shine soke taguwa. Shi mafi yawa an ka bi tarihin ɗan zina mafi yawa ƙarshe ana samun matsala da shi. Dai ɗan zina ne ana samun matsala. Idan ka bi ta wannan aya da Allah ke cewa la tuti kullu hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairin mu'tadin asim utillin bana zalika ce zanim dan zina ne. Shi ma musulunci ya sha fama da shi, manzo Allah ya sha fama da shi. Ashe saboda haka nan idza fasidal maniyu to fasidal waladu. Haka nan Musa Samiri, shi ma Musa Samiri wanda ya sassaƙa ma bani Isra'ila dan maraƙin nan suka bauta mashi, shi ma an ci dan zina ne. Ashe kenan ka kalla waɗannan ayyuka na fasadi mafi yawa za ka ga wanda ya fito ta wannan hanyar ana samun matsala da shi. Allah ya tsare mu. Saboda haka ku nesa da zinace zinace, mai ma matan mu katanga da zinace zinace, mai ma ƴaƴayen mu katanga da zinace zinace. Duk hanyar da za mu bi mu katange iyalin mu da zinace zinace mu yi, duk hanyar da za mu bi mu katange ƴaƴan mu da zinace zinace mu yi, duk hanyar da za mu yi mu katange kawunan mu da zinace zinace mu yi, don mu samu rayuwa mai kyau mai albarka. Allah ka ba mu rayuwa mai kyau mai albarka. Na'am. Mu je. Wazkuru.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض المفسدين.
Ubangiji ya ci gaba da gaya masu mutanen wane mutanen Salih, yake gaya masu cewa wazkuru, haka ne? Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a fil ardi. Ku tuna lokacin da Allah ya sanya ku halifa a bayan ƙasa. Da ai ba ku ba ne, da min ba'di adin, ai da adawa ne ku, sai aka sanya mutanen Salih. Wa bawwa'akum, aka zaunar da ku fil ardi a bayan ƙasa. Tanhituna min suhuliha qusuran, kuna ɗaukan gine-gine ƙasa wadda take da taushi kuna yi ginawa, ku yi bene, ku yi gini, ku yi gini. Wa tanhituna jibala buyutan, sannan kuma dutse ku rarike shi ya zama gida. Da Allah ya ƙarfi, dutse zai shiga ya rarike ya zama gida. In mutanen yanzu ne, ai sai dai kuma an haɗa da wata na'ura ko. Allah ya sa mu nasara.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ubangiji ci gaba da gayan to fazkuru ala Allah. Ku tuna irin ni'imomin da Allah ya yi muku, wala ta'asu fil ardi mufsidina, kar ku riƙa yin ya tafiya bayan ƙasa kuna yin barna. Me barnan nan? Kar ku riƙa tafiya bayan ƙasa kuna kashe mutane, kuna raunata mutane, kuna ƙwace dukiyar mutane, kuna wulaƙanta mutane, kuna tozarta mutane. Waɗancan al'umma sai da aka yi masu wannan kashe ne. Allah ya tsare mu. Wala ta'asu fil ardi mufsidina. Qala al mala'u.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Allahu akbar.
To qala al mala'u allazina istakbaru, lalle manya manya daga cikin mutanen Annabi Salih, masu kuɗin, masu mulkin, masu ji da wani asali nasu, masu ji da wasu kyau nasu, sai suka ci min qaumihi, daga cikin mutanen sai suka ci waɗanda suka yi girman kai, sai suka ce lillazina stad'ifu, suka ce ma waɗanda suke da raunana, waɗanda suka bi Annabi Salih, liman amana minhum, ga wanda suka yi imani daga cikin waɗanda suka yi imani, suka ce musu a ta'lamun anna Salih mursalun, yanzu kuna ganin Salihu ɗin nan manzo ne min rabbi, daga ubangijinsa? Suna tambayan su. Su mu'minan qalu, suka ce na'am, mu mun yadda manzo ne. Sai suka ce to inna, mu kuma kun gan mu nan, bima ursila bihi mu inna Qalu na'am, suka ce i inna bima ursila bihi mu'min, mu abin da aka aiko shi da shi mun yi imani, mun yadda. Su waɗannan raunanan da suka yi imani da Annabi Salih suka ce su sun yadda da abin da aka aiko Annabi Salih. Qala allazina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Kun ga ana tattaunawa da waɗanda suka yi imani su raunana da wanda ba su yi imani ba su ne manya-manyan gari, suka ce a mu kan mun yi imani da abin da aka aiko Annabi Salih da shi. Qala allazina istakbaru, wannan manya-manyan mutanen masu girman kai suka ce kai inna billazi amantum bihi kafiruna, mu kan dai kai inna mu dai kan kafiruna billazi amantum bihi, mu mun kafirce mu wannan da kuka yi imani da shi. Sun kafirce mu wa kenan? Annabi Salih ba su yi imani da shi ba. Na.
فعقروا الناقة وأتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Allahu akbar. Faqarun naqata, shikenan yanzu to tunda abin ya dame su, faqarun naqata sai suka soke wannan taguwa. Kun ga ga taguwa nan an bar musu ita aya, to yanzu sun zo sun soke ta. Wa atau an amri rabbihim, suka tsallake umarnin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce ya Salih, ya Salihu, itina bima ta'iduna. Kun ji Hausa. Sun kashe ta ko? To ya Salihu, mun kashe ta, ka zo mana da abin da kai mana da shi na alƙawarin da kai mana na azaba. In kunta minal mursalin, in gaske ne kai manzo ne, ka zo mana da abin da duk kace za ka zo mana da shi. Mun kashe ta. Sai ya tambaye su.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في ديرهم جاثمين.
Sai ya ce masa to yanzu kun kashe ta? Suka ce amma sun yanka ta, sun rarraba naman, sun yi rarraba da shi. A ji mafaɗi. Sai ya ce masu to yanzu lokacin da kuka kashe ta, me kuka ji ta yi? Suka ce ta yi kuka. Kuka nawa? Ke kuka sau uku. Ya ce to a gaya muku alkawarinku da zuwan azaba ku halaka saura kwana uku. Saura kwana uku. Sun soke ta ranar Alhamis. Kaga sai ka ce Juma'a, Asabar, Lahadi za su halaka. Amma alamar da za ku gane cewa halaka ta zo muku, kowanne zai ga fuskar shi ta yi fatsi-fatsi, da aka waye gari zai ce kai wani na ga fuskar ka ta yi yalo, kai la kai haka ne ko? Ko su ce tudun matsiyaci, an gane ko? Ko su ce abin da suke ce mai tudun matsiyaci, ya matsiyaci ne aka yi ma tudu saboda in ya zo ya sauka a hankali. Za ka tattara ko ina da irin sunan da ake mashi. Ya danganta dai da irin yadda al'umma suke.
Ana Tambaya.
Don Allah ɗan uwa, mu dawo matsayin mu na musulmi, mu ansa musulunci, ba wai sai musulunci ya zo, doka ta zo, shari'a ta zo ta tsare mu da bulala ba ta ce kan mi kaza.
Tambaya.
A'a, shari'ar da aka gaya mana kawai ta tsare mu. Yanzu ka zo za ka wuce unguwar mutane, ka san cewa in ka buge wani ya mutu da ganganci za ka biya wannan miliyan ɗin. Idan ka da kuskure za ka biya wannan miliyan ɗin. Idan ka kashe wani da kuskure amma nau'in azaba guda wajen shida an tattara maka. Da Allah in ka zo ka san haka sai ka ratso unguwa da gudu. Da ya za ka taho kenan yanzu? A hankali. Da Allah wani ya ce, wani ɗan sanda ya ce ma ka tafi a guje. Wani mai gidan ya ce ma ka tafi a guje? Wa ya ce ma ka tafi a guje? Shari'a Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu fa kai masoyin Annabi ne, masoyin Allah ne na hakika. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum. In dai da gaske ne kuna son Allah, to ku bi ni, Allah ya so. Allah ya sa mu nasara.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Algawar malam, tambaya ake dangane da mace mai aure take tambaya menene haƙƙin mata a wajen mazajensu.
Na'am. To, haƙƙin mata a wajen mazajensu yana da yawa. Haƙƙin maza akan mata yana da yawa. Yana daga cikin haƙƙin mace akan miji. Haƙƙin mace akan miji, haƙƙin ta ne akan shi. Farko, ya ci da ita, ya neman mata wurin da za ta zauna, ya neman mata sutura, ya neman mata lafiya, ya tsare mutuncinta, ya tsare addininta. Wannan haƙƙin mace kenan akan miji. Kaɗan daga ciki.
Idan an zo ɗaura aure ai kan faɗi waɗannan abubuwan ma ko? A ce sun tashi kan uba? Sun koma kan kuku? Ko kan mu? Kowa ya Allah samun sauƙi.
Akramakallah. Amin.
Ka koyar da ita addini, ka tsare mata addini, shine ka tsare mata addini, koyar da ita addini. Sannan haƙƙin mace akan miji, haƙƙin miji akan mace shi kuma ta yi mashi biyayya akan abin da bai saba kara, akan abin da bai saba shari'a ba. In ya hana ta, ta hannu. In ya ce ta yi, ta yi. In ya neme ta a shimfiɗar shi kar ta yi. Ta tsare mashi mutunci, ta tsare mashi dukiya, ta tsare mashi iyali. Wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin haƙƙin mace akan miji. Da Allah in ka lura nan, sabulun wanka ya shiga ko wajen miji? Sabulun su kolawa Ya shiga.
Ya shiga.
Man shafawa duk ya shiga ko? To nan kuma fa sai mai tuwo fa duk ya shiga ko? Duk wasu ayyuka wanda bai saba shari'a ba ya shiga. A kyautata mai. Don idan Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, ya ba su zuri'a, ita ne ake ce mar'atu saliha. Mar'atu saliha ita ne macen da idan mijinta ya umarce ta za ta yi, in ya hana ta za ta hana, in bayi nan za ta tsare mutuncin ta, ta tsare mutuncin shi, ta tsare mai dukiya, ta tsare mai rayuwa. Ita ce mar'atu saliha.
Assalamu alaikum. Tambaya ta biyu.
Na.
Mace ne ta haihu cikin azumin nan. Ta haihu 3 ga wata.
Na.
Sai kuma jini ya ɗauke mata 27.
Na.
To za ta ci gaba da azumi ne ko sai ta Sai ta yi 40.
Ai 40. Ai dama shi a ka'ida idan mace ta haihu yau jini ya yanke mata, in ta ga za ta iya yin azumi ta ɗora azumi gobe. An gane ku? In dai jini ya yanke, in za ta ɗora azumin ta, da misali a ce ta haihu jiya, yau jini ya yanke, daga yau ta ga za ta iya azumi ko ta ɗora azumi. Ba sai ta 40 ba. Wannan wata al'ada ne a ce mace ta ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba, ba za ta yi ibada ba sai ta yi 40. A'a. Idan mace jini ta haihu jini ya yanke mata, in ran da ta haihu jini ya yanke mata, daga nan ta ga za ta iya ɗora ibada, za ta iya azumi ta ɗora azumi, sallah ko kawai ta ma ɗora sallar ta. In ya dawo ne ta dawo. Allah samu dace. Na'am.
Amma matan da suke cikin gida, Matan da suke cikin gida suke bin sallah.
Na? Na.
To an yi kabli ko ba a yi, ta shiga gari ba. To kaga suna cikin gida. Mafi akasari masallaci sai ka ji in za a yi kablin nan ko ba a din ko da safiƙa ko haka rage gundari ba cuta, sai mutum ya sauke murya. To matan da suke cikin gida ba su san wannan abin ya samu ba. Su kuma anya.
Gaskiya ya sa malamai suka karhanta mace ta bi sallah a cikin irin wannan. Domin ai ko jiya na ga harbata maki da na dawo. Na dawo ina nan na shiga gida sifika ta
Ta masallaci ta ɗauke ki.
To lokacin da na shiga ne na tadda ta yi ruku'u ba yi ruku'u ba. Sai da ta ji kuma Allah ko sannan kuma ta koma ta yi ruku'u. Ta kuma ta harbata maki. Ka gani ta tsaya ce sallarta. In akwai aminci ne matan za su fito. To su fito inda aminci. Da amincin? To inda aminci mata za su fito su fito. Amma in an gama sallah lafiya lau to shikenan. Amma an samu matsala dai matsala ake samu. Dan idan kablin ta shiga ba ma ta san abin da ta shiga ba. Kamar dai jiya ni na ga wannan tabbas. Wallahi ina shigowa sifika ta samu matsala. Wallahi sai na tadda ta yi ruku'u, ina shiga ta yi ruku'u kuma ba a yi ruku'u ba. Lokacin kuma da ta ɗago sai ta ji an ta yi ruku'u, sannan ta sake koma ta ce wani ruku'u, ta sake wani sabon ruku'u. Na ce mata yau dai kina harbata mati.
An yi wata tambaya to amma dai mu
Da Allah ku dawo mata in za su bi sallah da Allah, ashan dai sallah ce ta nafila, to da Allah a tabbatar da isha'in dai an yi ta lahiya lau, ita farilla ce. Kun ga mata na bin sallah fa suna yamutsawa ne gama da suke, dan wallahi ba ta iya bambance magariba da isha'i da ashan ba. To don Allah ta tsaya ta isha'in raka'a huɗu ta san isha'i ta yi. In kuma ta zo ta riski farkon sallah an yi sallar da ita, an isha'i lahiya lau, kuma zai wahala a fara sallah da mace ta fara da ita. Eh? Zai wahala a fara da ita. Dunudunan ta kamin a fara an fara sallah kuma ya ga inda za ka zo. Ina son da Allah in ba kowa assignment. Da Allah ka ki zuwa wata ranar sallan ka dan koma gehen ana bin sallar ka bi faranya. Ka ga yadda ake barakada.
Malam, muna da baki
To Allah ya sa mu yi.
Maganar sayayyan kaya, sayayya na masu saye, idan ka sai buhu masara, in ka girgar da shi, in an baka riba ka ci halal, in kuwa nan inda ka saya ne aka baka riba ka ci haram.
To za mu yi wannan magana, tana da faɗi, sai gobe.